الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام الله. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق، الكاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدر يوم الجلال العظيم. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan karatu namu da zamu yi akan Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam, uwar muminai, mahaifiyar Sayyida Fadimatu, uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi, wanda ni sai da Abu Narjisa, garkuwar Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam, daga Da'iratu Hubbu Khadija na duniya baki ɗaya kenan, wanda wannan da'ira mai albarka ta Da'iratu Hubbu Khadija tana gudanar da al'amuranta da komai akan lamarin Sayyida Khadijatul Kubra, matar manzon Allah sallallahu alaihi, musamman yaƙi akan ita cewar ba bazawara ba ce. To, ala iyalin da ke na san akwai waɗanda tun baya suna ta bibiyan karatuttukan mu. To, insha Allahu muna muku albishir da kammala wasu daga cikin littattafanmu. Na farko akwai wannan, shine darussan zamantakewar aure cikin rayuwar Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Wannan littafin shi ma an riga an wallafa shi, dukkan wasu darussuka akwai wanda an kaddamar da shi a can Rogo Local Government, jihar Kano kenan. Sai kuma wani littafi shi ma da insha Allahu muke so mu kaddamar da shi a cikin wannan wata mai albarka kafin mu shiga Ashura kenan, na wacece Sayyida Khadijatul Kubra alaihi salam, matar manzon Allah, wanda a cikin littafin nan insha Allahu azim akwai hirzin Sayyida Khadija da ziyararta da haihuwarta da nasabarta da rayuwarta kafin musulunci, sai kuma kasuwancinta, sai aurenta da manzon Allah, sai rayuwar aurenta, sai kalubalen da ta fuskanta bayan ta auri manzon Allah, sai kuma 'ya'yan Sayyida Khadija, sai kuma gudunmuwarta a musulunci, sai kuma wasiyar Sayyida Khadija, sai wafatin Sayyida Khadija, sai abin da ya faru bayan wafatinta, sai kuma sauran dalilai akan ita ba bazawara ba ce. Insha Allah shi ma wannan littafi yana gab da kammala, wanda insha Allah ba da jimawa ba, cikin ikon Allah zuwa yanzu dai kawai abu kaɗan ya rage. Muna roƙon uwa su ci gaba da samun addu'a domin al'amuran su ci gaba da tabbata kamar yadda kamata. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da amfani da mu wajen isar da wannan saƙo na addini, kar ya canja wasu da mu, ya tabbatar da mu akan wannan tafiya. Kamar yadda muka sani, muna cikin abubuwan sallah, wanda jiya Litinin aka yi sallah, musamman mu mabiyan Ahlul Baiti alaihimus salam. To kuma yau ya kasance 11 kenan ga wata, gobe 12, jibi 13. To ranar 13 ga wata shine ya daidai da ranar haihuwar Sayyida Khadijatul Kubra alaihi salam, wanda shine muke so mu ce wani abu a kai kafin zuwan wannan rana. Kamar yadda muka yi karatu a baya, na ce ya kamata a ce ɓangaren sha'irai da sauran da'irori su gudanar da wannan maulidi na wannan baiwar Allah Sayyida Khadijatul Kubra, matar da ta sadaukar da kuɗinta, ta sadaukar da lokacinta, ta sadaukar da komai nata ga wannan addinin musulunci, wanda Allah subhanahu ta'ala a cikin iko irin nashi da kudura ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce a gaishe da Sayyida Khadijatu, a ce an mata gini na gwal a sama, ana gaishe ta, kuma mala'iku ma suna gaishe ta, kamar yadda yake a cikin babin falalar sahabbai. Insha Allah azim muna kira da dukkan wasu da'irori da su ƙoƙari wajen gudanar da koda ƙwarya-ƙwarya ne na wannan ranar haihuwar wannan baiwa Allah, a sanar da mutane wace Khadijatu. Kamar yadda muka sani, ana ta daddanne wani matsayi da darajojin wa'annan bayan Allah, Sayyida Khadijatu, Sayyidi Abu Talib. To insha Allah mu wannan da'ira mai albarka muna roƙon yan uwa su ci gaba da samun addu'a. Insha Allah al'amuran Sayyida Khadijatul Kubra su shiga ko ina. Kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, muna roƙon Ahlul Bait su ci gaba da lamunce mana, ya kasance a yi ta hidima tamkar Sayyida Khadijatu tana duniyar nan. Insha Allah kafin mu shiga cikin karatun namu akan Sayyida Khadijatu a mahangar Ahlul Baiti ko kuma daga ɓangaren Jafariya, shine a farko dai za mu so mu ziyarar Sayyida Khadijatul Kubra.
Assalamu alayki ya ummul mu'minin, assalamu alayki ya zawjatu sayyidil mursalin, assalamu alayki ya ummu Fatimatu Zahra sayyidatu nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalul mu'minati, assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya'i wa nasratuhu masada'at wa dafa'a anhu a'da'aha. Assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibril wa ballagaha. Assalamu min Allahi jalil fa mihallaki bima aulaki Allah min fadlik. Wassalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kuma hirzin Sayyida Khadijatu kamar yacce yake, ya kamata yan uwa su riƙe shi ma, ya Allahu ya Hafiz ya Hafiz ya Raqib. To da farko dai ita wannan baiwar Allah Sayyida Khadijatul Kubra an haife ta ne a garin Makka a 13 ga wata shekara ta ɗaya bayan shekarar giwaye. Ma'ana a nan mutum ya kamata, duk da dai ba fannin wannan ja'in ja ɗin na so da shi ba, ma'ana ita Sayyida Khadijatul Kubra ba fata gidan manzon Allah ba. Shi manzon Allah bai aure ta tana bazawara ba. Saboda da yawa daga cikin mutane mutum zai auri bazawara sai dinga cewa ai zai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda ba haka ba ne. Lallai Sayyida Khadijatul Kubra manzon Allah ya aure ta ne tana budurwa. Manzon Allah yana shekara 25, ita kuma tana shekara 24. Amma ba ta inda Sayyida Khadijatu ta kai wannan shekaran har ake jero wasu ƴaƴaye, wanda insha Allah shine dalilin ma muke so mu kaddamar da wannan littafi domin mutum ya bi ya bincika ya ji al'amuran suke. Yayin haihuwar Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam, wasu mu'jizozi da yawa sun faru, wanda akwai wani haske da ya sauko ya shiga jikin Sayyida Khadijatul Kubra tun a lokacin, wanda mahaifinta da mahaifiyarta sun yi mamakin hakan, har nan take ma suke cewa gaskiya akwai wani baiwa da Allah subhanahu ta'ala ya ɓoye a jikin wannan baiwar Allah. To kai mai sauraro na, kai tunaninka wace baiwa ce Allah ya ɓoye jikin Sayyida Khadijatu a tun a lokacin? Ma'ana shine sirrin aurenta da manzon Allah da kuma za ta haifi ya Fadima. Kun san cewa Sayyida manzon Allah sallallahu alaihi wa cewa Sayyida Khadijatu ta jikinki Allah zai wanzar da zuri'ata. Ma'ana shi yasa kuka ga gaba ɗayan matan manzon Allah ba wanda take da ɗa wanda yawan su. An fahimta? Wasu ma duk ko haihuwa ko bari ba su ba. Ma'ana an zaɓi tsatso tsarkakakke wanda ta nan ne ake so Sayyida Zahra ta kasance, kuma ta nan ne ake so shurafa su kasance. To lalle wannan baiwar Allah Sayyida Khadijatul Kubra tana da wani kaso mafi tsoka da darajoji, wanda Sayyida Khadijatul Kubra tana cikin matan da suka fi matan duniya, wanda kamar yacce yake a ruwaya, matan da suke da daraja suka fi kowanne daraja su ne Sayyida Fadimatu, Sayyida Khadija, sai Asiya, sai kuma Maryam. Insha Allah haka yake a cikin hadisi. To ala ayyi halin, kamar yacce kowa ya sani, nasabar Sayyida Khadijatul Kubra ta haɗu da ta manzan Allah, tunda Qusay, Abdul Munafi, Abdul Uzza, Abdul Muttalib, Hashimi, Abdul Muttalib, Asad, Kuwailid, Khadija. An fahimta? Ma'ana dukkaninsu daga Qusay kenan suke restan nasu gaba ɗaya. Ita Sayyida Khadijatul Kubra sunanta Khadijatu bintu Kuwailid bin Asad bin Abdul Uzza. An fahimta? Dan uwan Abdul Manafi kenan. An fahimta? Sayyida Khadijatul Kubra ta taso cikin aminci kamar yacce tun lokacin tana tasowa, sakamakon mahaifinta mutum ne mai kasuwanci na tafiya fatauci, Allah subhanahu ta'ala ya karɓi abinsa. To daga nan ne dai abubuwa suka kasance gaba ɗaya dukiyar ma ta dawo ga ita Sayyida Khadijatul Kubra. Dan tun tana ƙarama dukiyar mahaifinta ta kasance a tare da ita, saboda wannan soyayya na mahaifi gare ta da kuma wannan baiwa da suka gani a jikinta, wanda mahaifin ma da kansa yakan ce wannan yarinya za ta shahara. To bayan rasuwar mahaifiyarta, ita Sayyida Khadijatul Kubra, sunan mahaifiyarta Fatimatu bintu Za'ida. To daga nan kuma al'amura suka kasance, Sayyida Khadijatul Kubra sai ta ɗauki ɗawainiyan al'amura ɗin. Tunda kamar yanzu da kuke gani, akwai masu kuɗi da yawa da za ku ga sun bar duniya, sai ga iya su ɗaya mace ce, iya kaza, amma ba wani tasawa ta ya ce ya kamata. To daga nan ne sai mutane suka fara kutsawa, ya za a yi su auri wannan attajirar, ga wata matashiya fa tana tashinta. To da ke ita Sayyida Khadijatul Kubra sun mata laƙabi da at-tahira, tsarkakakkiya kenan, at-tahira tsarkakakkiya, tsabar tsantsar kama kanta a wannan lokaci. Duk da cewa lokacin da sauransu jahiliya da sauransu sun yawa, amma a kaman kanta take, ita tsarkakakkiya ce.
Me yake ƙara tsarkake Sayyida Khadijatul Kubra? Za ta auri manzon Allah kuma za ta haifi Sayyida Fadimatu, kuma ita kakar sharifai ce. To dukkan wata rayuwar Sayyida Khadijatul Kubra kafin musulunci ta taho ne a tsarki. Suka so su aure ta, Utuba bin Abi Mu'ayt, su Abu Jahal da sauran suka so su aure ta. Sayyida Khadijatul Kubra ta ƙi amincewa. Kamar a yanzu ne fa, ina so mai sauraro ka fahimta, ka je gurin neman auren wata a ƙiyarda, wannan ma ya je, ka ga duk kuɗin ka kaji, sai a kullo wani shari'a ce ai bazawara ce kaza ne. To lallai Sayyida Khadijatul Kubra ba ta yi aure kamar yacce sauran mutane ana tasowa ake auren su shekara 9, 8, 11 ba a lokacin baya din. Dan Sayyida Khadijatul Kubra, shi yasa muka ga muku ba ta yi aure ba sai da ta kai shekara 24, shine zuwan manzon Allah. Dan Sayyida Khadijatul Kubra ita tana da yaƙinin cewar manzon Allah zai bayyana. Ita yaƙini take da shi akan cewar manzon Allah zai bayyana, ba wai ba ta da yaƙini ba ne, shi yasa ta jira sa. Kamar yacce in mutum ya bi karatunmu na can baya, za mu ji lokacin da wani bawan Allah ya bayyana yake bishara cewar ya ku matan Maka, in wani bawan Allah ya bayyana mai kaza da mai kaza, ɗaya ta dage ta aure shi. Ma'ana me? Allah subhanahu ta'ala ya ƙara gaskata wa lamarin Sayyida Khadijatul Kubra, lalle manzon Allah yana nan tafi. Misali sanin sa kenan a zahiri. An fahimta? To ala ayi halin, bayan sun nemi aure sun ki, kawai sai suka fara yaɗa cewar ita bazawara ɗin ce. Sai aka tafi haka, tunda sai tarihin ma ya tafi a dunkule dunkule din haka, saboda me? Ta ƙi auren iyayen Yahudawa. Rayuwar Sayyida Khadijatul Kubra kafin musulunci rayuwa ce tsarkakakkiya, wadda Sayyida Khadijatul Kubra bata taɓa bautar gunki ba, bata taɓa shan giya ba, bata taɓa wani abu wanda ya saba wa shari'a ba tun kafin lokacin tabbatuwar shari'a. Ita tsarkakakkiya ce ga dukkan kuma ba wani namiji guda ɗaya da ya auri Sayyida Khadijatul Kubra. Kuma babu wani tsarkakakke wannan, babu wani basaraki ko kuma wani attajiri da bai zo neman aurenta ba amma ta ƙi amincewa. To haka rayuwarta ta kasance kafin musulunci. To sai kuma ya kasance ga ta rayuwarta tsarkakakkiya, sai kuma kasuwanci. To Sayyida Khadijatul Kubra a cikin kasuwancinta tana kasuwanci ne mai tsafta wanda ake ɗaukar kaya daga nan a kai wani gari a siyo wasu a dawo. To tana da babban yaro kamar yacce kowa ya sani a tarihi, Maisara. Wannan haka yake bai canza ba. To ya kasance akwai Maisara. To sai ya kasance Sayyida Khadijatul Kubra tana buƙatar ƙarin wani amini wanda zai kasance zai tafi mata da kasuwanci. Ma'ana ina so ku fahimci ma tun daga Sayyida Khadijatul Kubra haihuwarta muka gangaro, ya aka yi ma ta samu dukiya ɗin, ta ya ta samu dukiya ta gado ta gurin mahaifinta, ko da ke an bata ne ta ci gaba da kasuwanci, saboda an dubi zuciyarta akan tsayuwarta kan taimakon al'umma. To sai muka gangaro kuma kasuwancinta, me ya faru a kasuwanci shine muke bayani. To Maisara za mu fi kawowa tun da yan uwa duk kowa ya fi gane Maisara ɗin, duk da dai akwai mata ma suna Nafisa. To in muka gangaro haka, to kafin manzon Allah ya shigo kasuwancinta, tabbas ana ta kasuwanci, ana ta shiga kasuwanci, ana ta shiga kasuwanci, daga nan a kai ina ne, daga nan a kai ina ne a kawo. To Sayyida Khadijatul Kubra ta buƙaci daɗin amini a cikin harkar kasuwanci ta, ta samu wani adali, kuma dama haka Allah ya kaddara. To sai kasance akwai wasu bayan Allah da suka zo kamar cikin garin Makka, sai ya kasance suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka bashi ajiya. Da suka bashi ajiya suka je can gurin Sayyida Khadijatul Kubra suka gama kasuwancin su. To kuma lokacin sun ji ana shelar, sai kuma suka zo gurin manzon Allah suka ga kayan su ya ce yake, ma'ana wannan sunan da ake kira manzon Allah Al-Amin ɗin, sai suka ga ya ƙara tabbata. To shine daga nan sai suka sanarwa Sayyida Khadija, to ai ga wani bawan Allah mun gan shi tunda muka bashi ajiya, wallahi har mun manta ma sai da kaza da kaza. A'a, suka ga ya ce yake. To sai suka yi mai iso zuwa ga Sayyida Khadijatul Kubra akan kasuwanci. To yayin da ya kasance ya je can, sai aka karɓe shi hannu biyu nan take. Ita Sayyida Khadijatul Kubra, tsabar cewar sirri ne ya haɗu da sirri, tana ganin shi kawai zuciyarta sai ta kama akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tana kamuwa akan manzon Allah sallallahu alaihi kawai dan take ta ga yayi, aka ce amini ne kaza, ba ta yi wata wata ba, ta ce ta ɗauke shi kawai ya zo ya dinga aiki da sauransu. Shi kuma sai ya kasance tunda yana ƙarƙashin Saidi Abu Ɗalib, Allah ya ƙara masa yarda da kusanci ga shugaba, ya ƙara masa yarda da kusanci ga Allah, ya ƙara masa yarda, ya ɗaga darajarsa. Sai Saidi Abu Ɗalib, yayin da manzon Allah ya je gurinsa, sai Saidi Abu Ɗalib ya murna da haka, ya ƙara mai tini akai, ya ce ka ƙara ƙarmi akan wannan, ka ƙara ƙaimi akan wannan amanar taka.
Ya cikakke amintacce aka shaidar ka, ka ƙara tsayuwa akan haka. To manzon Allah sallallahu alaihi ya koma ga Sayyida Khadijatul Kubra, aka haɗa shi da Maisara, aka tafi can Sham da sauransu, aka yi kasuwanci. To a tafiyar ne sai mu'ujizozi suka dinga bayyana na manzon Allah sallallahu alaihi, kamar girgije da ya ta yi wa manzon Allah inuwa, sai kuma batun bishiya da take fitowa daga nan ta dawo inda manzon Allah yake yayin hutawa da sauran abubuwa. To nan shi Maisara ya ɗauke wannan a kansa saboda ya yi mamaki, yana so ya zo ya labartawa uwar ɗakinsa, saboda ya fahimci shi ma Maisara ya fahimci akwai soyayya tsakaninsu da manzon Allah tun lokacin. To gashi dai ba sa shi tefa ya bincika ba, amma ya riƙe abin a zuciyarsa. To sai ya kasance aka yi kasuwa, sai aka yi ribar da ba a taɓa yin ta ba, sallar zuwan Annabi Muhammadu cikin dukiyar Sayyida Khadijatul Kubra. Bayan haka ya kasance aka dawo aka ga a'a, abin da aka siyo daga wani garin ya kasance kaza, kaza ya zama kaza. A'a, Sayyida Khadijatul Kubra sai ta fahimci lalle akwai wani sirri da ya bayyana. Ma'ana me nake so ka fahimta kai mai sauraro? Haɗuwar manzon Allah da Sayyida Khadijatul Kubra haɗuwa ce wadda Allah ya kaddarta ta silar zuwan kasuwanci. An fahimta? To yayin da ta ga haka shikenan aka ware abin da za a ware, aka bashi kasansa, aka yi kaza, aka yi kaza. To daga nan kuma alarama Malam Maisara ya ta mamaki, ya ta zuba, ya ta zuba, ai girgije ya ta mai inuwa kaza, ya kaza, ya kaza. To sai abubuwa suka ƙara fashewa. Ta fahimta, sai wannan tunanin ya faɗo mata, ok, wannan shine wanda aka ba mu labarta kaza, kuma lalle wannan shi nake jira. Sai da Khadijatul Kubra kawai sai ta faɗa soyayya daga manzon Allah sallallahu alaihi a cikin zuciyarsa. Shine ta rasa yacce za ta yi ta faɗa mai. Dan shi yana kammalawa ya je ga Sayyidi Abu Talib akan an da kasuwanci. Dawo sai manzon Allah ya kasance yana huta a wani bigire, sai ya kasance har an aika ma. Ta aika, ta samu ƙawarta Nafisa take mata bayanin ita fa gashi gashi gashi. To a'a, sai kowa zai iya kawo ƙorafinsa, haba haba ranki ya daɗe, misali kamar mai kuɗi ne ce zai auri wani, kamar ana ganin bashi da kuɗi, haba ranki ya daɗe, dukkan masu kuɗi sun nemi aurenki amma sai wance wance kaza. A'a, ta ce haka take so. To ita Nafisa aminiyarta ce, haka ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, take cewa manzon Allah, take mai dabara irin na mata dai, wai shin ba za ka ba ka auri, ba za ka yi aure ba ne? Kana da aure? Ya ce a'a. Ba za ka yi aure ba ne? Ya ce ai shi ba shi da kuɗin aure, shi ba shi da kuɗi, shi talaka ne. Ku ji manzon Allah da tawadu irin nashi. Nan take sai ta ce to a'a, to me yasa ya ga ya faɗa duk dai take yana shiru, ita kuma tana ta nuna cewa ai kaza. To sai take cewa to in wata baiwar Allah mai kuɗi, mai arziki, mai mutunci, kamammiya, tsarkakakkiya, sai kirari ta ce in ta ce tana son kafan mai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ta ya za ta ce tana sona alhalin ni kaza da kaza? Sai manzon Allah ya ce wace ce wannan? Sai ta ce Khadija ce. To nan manzon Allah sai ya jinjina, sai ya fahimta. Tunda tun daga Annabi Adamu har zuwa sai da Khadija, to babu wata Khadija in ba Khadija nan. Kalmar sunan Khadija Khadima ke, wannan hidima din tun daga Annabi Adamu har zuwa kan sai da Khadija, ita kaɗai ce Khadija. Ba wani tarihi da ya zo da wata wai sunanta Khadija a cikin wasu mata. Iya sai da Khadijatul Kubra ita ce ainihin Khadija. Nan take Nafisa ta koma ga sai da Khadijatul Kubra, tana zuwa sai da Khadija na tsaye take murna. Ya aka yi an dace? Sai ta make mata bayani, gashi gashi abin da muka yi. Na gaya mai shi ya ce kaza da kaza. Sai ta ce ba kuma. Ita sai da Khadijatul Kubra kawai sai ta tafi ga can dangin yan uwanta akan ita fa gashi aure za ta. To dama already abu ne wanda ake ta so, an rasa maya za a yi a bullo mata al'amarin. An rasa, masu kuɗi sun zo, ta ce tana jira, sai aka fi ganewa auki wanda kike jira ne kawai. Sai nan take abubuwa suka kammala. Aka ƙara nan tunda ta gaya wa danginta, sai aka ƙara samun manzo Allah sallallahu alaihi aka gaya mai. Kawai nan take sai aka je ga su, magana sai ta kai ga su sai dai Abu Talib da sai dai Hamza, da aka tsaya aka yi magana, ai gashi gashi abin da yake akwai. To sai dai Abu Talib murna ta cike shi akan shi. Sai dai Abu Talib bai son ya bar duniya, sai dai Abu Talib baya son ya bar duniya bai aurar da manzon Allah sallallahu alaihi ba, saboda yana daga cikin burikan sai dai Abu Talib.
Tunda mun fahimta sai da Abu Talib baya bacci sai da manzon Allah, baya kaza sai da shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan bawan Allah a dinga kiran shi bai dan wuta ne. To in sai dai Abu Talib ma bai yi imani ya ce la ilaha illallah ba, waye zai imani? Sai dai Abu Talib tsarkakakken bawa na Allah, hadimi ga alhazai, hadimi ga Ka'aba, shi ne ya yi ƙoƙari nan take aka tafi inda za a je, aka je aka yi magana da za a yi, aka ce aka tsayar da rana a lokacin. Sai da aka yi kubra ta ce ta ɗauke ita fa komai nauyi kaza da kaza. Aka dawo nan take sai dai Abu Talib ya hau ya dinga shela, godiya ta tabbata ga Ubangiji sarkin kaza da kaza. Ya yi godiya ga Ubangiji, ya ce yau ga ɗan ɗan uwana zan aurar da shi ga kaza da kaza. Nan take munafukai sai suka fara kuskus. A nan maganar sai da Khadija bazawara ce, a nan ya taso asali. Kai mai kiran za ka yi aure ka ce wai baka fara da bazawara, manzan Allah da bazawara ya fara, wallahi ƙarya kake. Mahaifiyar sai da Khadijatul Kubra ba wanda ya aure ta, ba wanda ta haifa gaba ɗaya ma. Duk da dai karatun muna tafiya ne, ina so na je inda zan je. ‘'Ya'yan sai da Khadijatul Kubra biyu ne, namiji ɗaya sai da Fatimatu. Duk matan manzan Allah waye da waye masu kayi, daga sai da Khadijatul Kubra sai Mariyatul Qibtiyya. Ita Mariyatul Qibtiyya ita ta haifi Mu'azzam, Ibrahim al-Mu'azzam. An fahimta? Ita kuma sai da Khadijatul sai ta haifi Abdullahi da Fatimatu. An gane? To bayan ya gama shela, su kuma makiya sai suka tayar da magana, ai kaza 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 kaza, ya za a yi a haka, ya za a yi a haka, a bazawara ce kaza, suka yi ta kushe kushe. Sai da Abu Talib ba zai saurare su. Magana duk tana ta yayatawa. To daga nan kuma sai suka kame, tunda dama me in muka fahimci makiyan manzon Allah da wayanda suka yi ƙaryar musulunci da sauransu, za mu ga ai kakanninsu waɗannan su ne kakanninsu. To haka suka labarta musu, kamar yadda muka sani ƙiyayya ta ƙauyuka da sauransu, za a ga tun kakanni na takwas ana ta ƙiyayya ɗin nan. To haka suka yi wa manzon Allah da zuri'ansa. Daga nan aka sa ranar aure. Akwai makaryatan da suke cewar auren manzon Allah sallallahu alaihi wa da Sayyida Khadijatul Kubra an yi shagiya, an yi waye, an yi waye. Wannan muna Allah wadai, kuma muna Allah ya isa da masu wannan batu. Lallai auren manzon Allah da Sayyida Khadijatul Kubra aure ne wanda ya kasance mai tsarki, wanda auren ya kasance mai tsarki ne. Aka zo wurin ɗaurin aure, aka sa komai, ga shi dai halin da ake ciki, amma sai dai Abu Talib shi ya kokota, shi ya ba da sadakin auren Sayyida Khadijatul Kubra. Ko da a wata ruwaya da mukan karanta ta maga an ce ai Sayyida Khadijatul Kubra ita ta ɗau kuɗi ta bayar, kuma ta baya wa manzon Allah, ta ce gashin an zo aure, ce a'a, sai dai Abu Talib Allah ya ƙara masa yarda shi ya sai da abin siyarwarsa ya ba da wannan kuɗin sadaki. Aka zo ɗaurin auren manzon Allah sallallahu alaihi da Sayyida Khadijatul Kubra, aka zauna yayin komai da komai, aka ce sai dai Abu Talib ya fara magana, irin dai abu dai na surukai, aka ce a'a, wane ya fara magana. Sai Abu Talib ya shi ya fara magana, ya ce godiya ta tabbata ga ubangijin wancan ɗakin Ka'aba kenan, tsira da aminci su ƙara tabbata. Ya yi kirari ga Ubangiji kuma ya gode wa Allah da bai ɗauki ransa ba, yau gashi zai aurar da ɗan ɗan uwansa. An fahimta? Daga nan aka yi abin da za a yi, aka ɗaura shi ma ɓangaren sai da Khadijatul Kubra, aka yi godiya ga Ubangiji, aka yi addu'o'i, aka ɗaura aure, aka ba da sadaki darhami 400 ko kuma mu ce ko kiya 12. To daga nan ne shi sai dai Abu Talib shi ya ba da wannan sadaki da ya bayar a lokacin. Sai da Khadijatul Kubra ta ce a ba wa manzon Allah, ta dawo mai da shi. An fahimta? Aka ɗaura aure a nan, aka yi shagali wanda ya daidai da shari'a, wanda aka saba a yanke yanke, a ci a sha, kuma sha abu ba na maye ba. Bacin an gama ɗaurin aure da manzon Allah da Sayyida Khadijatul Kubra, daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi ya tashi zai tafi gida. Sai Sayyida Khadijatul Kubra ta ce mai ina zaka je? Sai ce zan bi dan uwan mahaifina ne da yan uwana. Sai Sayyida Khadijatul Kubra ta ce a'a, ai gidanka gidana ne kuma ni baiwarka ce. Ma'ana mun fahimta abinda nake so ku gane, ita Sayyida Khadijatul Kubra ta riga ta samar da gidan da za a zauna da manzon Allah, za su zauna da manzon Allah da Sayyida Khadija. Ma'ana kun san duk ta ce a kyala komai duk za ta yi.
Ma'ana sai dai Abu Talib ta ce duk a kyala komai yayin da aka je dama neman auren. To shi yasa ta yadda wannan dukkan wani wanda yake da awar musulunci, to a gidan Sayyida Khadijatul Kubra musuluncin ya kafu. Dole mu girmama wannan baiwar Allah. In na dawo baya kaɗan, in kana neman ka duba ka ga cewar shin Sayyida Khadijatul Kubra bazawara ce ko kaza ne ko ma aka san haka, duk da dai ba ja muke ba a kai, to za ka iya duba littafin Dala'ilin Nubuwa, shafi na 2, juzu'i na 71, sai kuma Bidaya wan Nihaya, juzu'i na 2, shafi na 294 da 295. Amma a ƙarshe zan jero wasu littattafai wanda nake so mutum ya je ya duba. To Sayyida Khadijatul Kubra bayan ɗaurin aure ta godiya ga Allah. Mutane suka yi ta mamaki, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi haka ta kasance? Daga nan aka raka Sayyida Khadijatul Kubra ɗaki, wanda a nan ainihin ƙalubale ya fara fuskantar Sayyida Khadijatul Kubra. Matan Maka gaba ɗaya suka ƙaurace mata, suka ƙaurace mata. To wannan ba ma shi muke so mutane su fahimta ba. Rayuwar Sayyida Khadijatul Kubra a cikin aure, me ta aikata? Wannan ƙalubale ne ga ku mata da sauransu. In muka duba za mu ga Sayyida Khadijatul Kubra kafin aurenta mai kasuwa ce. To ke me yasa kafin aure ba za ki dinga kasuwanci ba? Ko da kin tsaya a karatunki na boko kika yi, to wannan ƙoƙarin da zaki, wannan kwalin da kika samu, yi ƙoƙari ki samu ko ƴar koyarwa ce kaɗan, ki je ɗakin miji kin san yadda zaki mai da biyar ta zama 10, ba ki zauna ba sa ƙaƙau haka. A'a, dukkan wani abu mun san taimakekeniyar juna ne, amma wa ya koya mana? Sayyida Khadijatu. To in muka kalla za mu ga Sayyida Khadijatu kafin musulunci ita mai taimakon mutane ce kuma yar kasuwa ce. Da ta shiga gidan miji ba a hana ta kasuwancin ba, sai ma kasuwancin ne ya taimake ta duk ta abin da za a yi, musuluncin ma da kasuwancin ta ya ɗaukaka. To abin da nake so mutane mu fahimta shine, na ɗaya, Sayyida Khadijatul Kubra a cikin zamantakewar aurenta ba ta taɓa cewa manzon Allah ba gishiri ba ko ba mai, ba ta taɓa yawo gidan biki ɗin nan da sauransu ba. Dukkan wani sharme da aka san mata suna yi suke kaza, Sayyida Khadijatul Kubra babu wannan a rayuwarta. Dan Sayyida Khadijatul Kubra hatta lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya shiga kogon Hira domin ibadoji, ita ta dinga ɗawainiya na kai kawo na al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ba dare ba rana ita take ta wannan hidimar. Lallai Sayyida Khadijatul Kubra a gidan miji ta nuna soyayya, ta nuna ƙauna wadda ba kowace mace ce za ta iya nuna wannan ƙaunar ba. Lallai Sayyida Khadijatul Kubra manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ji daɗin kasancewa da ita a zamantakewar aure. Dukkan wani haƙƙi da kuka sani Sayyida Khadijatul Kubra ba ta tauye manzon Allah. To yana da kyau gare ku ku a mata, ku koyi da wannan baiwar Allah, ku koyi da ita wajen kamun kai da taimakon miji kan lamarin gida. Ba dole bane ka ce lallai sai kaza. Yanayin nan da ake ciki, ko ba da yanayi ba, in mijin ya bar duniya, ke ya zaki da 'ya'ya? Shine zai dawo ya ci gaba da ciyar da ku? A'a. Amma kun ga gashi Sayyida Khadijatul Kubra ta ƙarfafi musulunci da dukiyarta, addinin ya kafu, kamar yadda manzon Allah yake cewa da dukiyar Sayyida Khadijatul Kubra musuluncin ma ya kafu gaba ɗaya, da takobin Imam Ali musuluncin ya kafu duk gaba ɗaya. An fahimta? Tsayuwarsa kenan. To abin da nake so ƴan uwa mu fahimta shine Sayyida Khadijatul Kubra mace ce wadda ya kamata kowane ɗan adam ya fahimtu, ya karantu. In ma muna so mu samu wani sauyi a ƙasar nan, ba sauyi ba ma, in muna so ƙasar nan ya kasance musulmi ya ji kan ɗan uwansa musulmi, shine mu kalli me Sayyida Khadijatul Kubra ta aikata. Farko ka kalla, shin ina magana ne ga masu kuɗi, ga masu hali na cikin wannan addini gaba ɗaya. Inda za su dinga kallon me Nana Khadija ta aikata, to lallai da ina tunanin komai zai zo da sauƙi. Za mu ga an sai bayi, an sai kayan yaƙi, an sai kaza, duk da kuɗin Sayyida Khadijatul Kubra. Ba ta ƙyashi ba, duka kuɗin ta ɗauka ta ce mu na bar ma a je a yi hidimar addini. To lallai ba abin da za mu ce wannan baiwar Allah sai madalla da wannan baiwar Allah. To sai mu kalla a cikin zamantakewarsu, mutane sukan ce wai tana da 'ya'yaye da sauransu, su Zainab da Ruqayya. Babu wata Zainab in ba Sayyida Zainabul Kubra ba, 'yar Sayyida Fadimatu. Sayyida Khadija ba ta da wata 'ya Zainab, ba ta da wata Ruqayya. Har wayansu sukan ce wai ta haifi 'ya'ya bakwai wai da manzon Allah, wasu su ce 'ya'ya biyar, wasu 'ya'ya shida. Lallai 'ya'yan Sayyida Khadijatul Kubra iya biyu ne, Abdullahi da Fadimatu. Haka yake, ka je ka duba. Wannan haihuwar Abdullahi da mutuwarsa da kuma sauran abubuwa da ya faru, sai aka ce manzon Allah ai mai yankakken baya ne, sai Allah subhanahu ta'ala ya bashi sai da faɗi matu inna a adaina kalkausara fa salli li rabbika wanhar inna shana qarabta. Sai da faɗi matu ita ce kausar ɗin ko? To ina so yan uwa ku fahimta. Kun ga ai ba zai bi a ce an ba manzon Allah kausar ba kuma an zo an ba da kausar kuma a haifo su ba. In kuma ka ce wa'annan wa'anda sai da Khadijan aka ce ta haife su kafin sai da Zara suka zo, to ya aka yi duka ba mu ji labarurrukan su ba a mustawan kaza? Har da wani kanzan kurege ina karanta wai ake wai Zainab, wai Zainab, wai yar sai da Khadija wai ta auri wani sahabi kaza da kaza. Sai nake mamaki, yaushe sahabban suka zo? In muna so mu karyata dukkan wannan mata ne kan sai mu je shi Ibu Abi Talib, abin da ya faru a waƙi'a kwana 1000 a ɗaure manzon Allah sai da Khadija da Abu Talib. A cikin shi Ibu Abi Talib din za mu duba mu ga tarihai mai suka ba mu, suwaye da waye a ciki. Zamu ga iya sai da Fadima ce karama ya ta sai da Khadija a ciki. An fahimta? To ba mu san a ina aka lalubo ba har wani sahabi ya auri yar sai da Khadija. A ta yaya? Wani sahabi ne a lokacin da suke amsa sunan sahabai manya? Wani sahabi ne a cikin shi Abi Talib? Babu. Waye shi? Mu bar batun imami. Imam Ali dama yana ciki. Shi imam sai dai mu ce dan uwa. Wani sahabi ne wanda kake takama wanda ya zo daga baya da mushriki ne da sauransu, ya zo yau ya zama yana cikin shi Abi Talib bayan wannan? Babu. Balle ka ce wai ya aure yar gidan sai da Zainab, sai da Khadija kai. Ala ayyana abin da nake so mutane su fahimta, shi musulunci abu ne mai tsari. Shi yasa mu a mazhabin Ja'fariya, mu mabiyan Ahlul Baiti kuma sharifai, dukkan wannan hauragiyar da faɗin iyayen manzon Allah ‘yan wuta ne sai dai Abu Talib kaza baya cikin sabgon. Wannan ya danganta ga ku can ku ta shirman. Amma mu abin da muka sani kenan, waɗannan tsarkakun bayi ba mu da ja akan ƴaƴan manzon Allah da kuma sauransu. Wai sai da aka yi da mu a tafiyar Ahlul Baiti, sai da aka yi kubra ba bazawara bace ba, kuma mun san tsarkinta, mun san al'amuranta. To ai mana afuwa dai da ke duk muna mako na maulidin sai da aka kubra wanda aka haife ta a 13 ga watan Zulhijji. Shi yasa mu muke ta dan so a dan fahimci al'amura akan sai da Khadijatul Kubra. In muka yi duba akan kalubalen da ta fuskanta bayan aurenta da manzon Allah, za mu ga matan Makka sun ƙaurace mata gaba ɗaya. Don lokacin da ta samu cikin sai da Fadimatu salamullahi alaiha, shi yasa wannan ma yake ƙara rushe wancan maganar na cewa tana da 'ya'ya. Dukkan wani 'ya'ya da zaka ce sai da Khadijatul Kubra tana da su, ta zo da su ne 'ya'yan ƴan uwarta ne, ba wai bata zo da 'ya'ya ba. Ita sai da Khadijatul Kubra kadima ce, mai hidima ce. Dukkan wani 'ya'ya da ta zo da su, ta zo da su ne a ne domin taimako kamar yadda ta saba. Ai ba iya wannan 'ya'yan ne sai da Khadijatul Kubra ta riƙe ba. Da yawa wa'insu ma suna gidajen mazajen su, duk ita ta riƙe su, duk ita take musu yau da gobe, jari da sauransu. Idan haka ba wani 'ya'ya da ba za a kamata ta riƙe ba a dangi. Dangin sai da Khadijatul Kubra za mu a gaba za mu ga gudunmawar da suka taka a shi Abi Talib lokacin da aka kulle manzon Allah da sai da Khadija da sai da Abu Talib. Za mu ga me ya faru, me suka aikata. To sai da Khadijatul Kubra ta shiga tsanani sosai wanda matan Makka suka kaurace mata lokacin tana da cikin sai da Zahra salamu alaiha, har aka ke aje mata kaza dan take ta damuwa da sauransu. Dan manzon Allah wani lokaci ma ya zo shigowa gida sai yana jinta tana hira, sai yake da ya shigo sai yake cewa da wa kike hira? Sai ta ce ba kuwa. To alhalin shi wannan Allah masanin gaiba ne. To ita tana hira ne da sai da Fadima, tunda sai da Fadima sai da kaje tana hira da ita tun tana ciki. To in uwa bata kai uwa ba tsarkakakkiya mai baiwa, ya za ta hira da ita tana ciki? To sai da kaje to tana hira da sai da Fadima tana ciki. Dan lokacin manzon Allah yake tambayar ta, sai daga baya ta ce ai ina hira ne da yarka Fadima, aminci su ƙara tabbata a gare su. An fahimta? To yayin da wannan mata suka ƙaurace shi kuma Allah sai ya faranta wa sai da Khadija rai da haka, tana hira da ita su ɗebe mata kewa. Har ta kai lokacin da za a sai da Khadija za ta haihu, gashi a ka'ida za a zo unguwar zoma da sauransu, tunda zai kasance haihuwar sai da Khadija na biyu ne, dole ne ana buƙatar kulawa. Sai aka ƙi a saurara, aka ƙi a saurari al'amura ɗin, aka yi banza da ita. To Allah subhanahu ta'ala shi ya aiko wa'annan tsarkakun bayi su Asiya, matan annabawa da yawa suka zo suka yi sallama gare ta. Mu ne kaza, da sai da Khadijatul Kubra ta tsorata, mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza, sai ta fahimta Mun zo ne domin mu share miki hawaye, Allah ne ya aiko mu. Suka mata bayani, ta ji daɗi. Ma'ana mun fahimci ƙalubalen da ta fuskanta, amma Allah subhanahu ta'ala ya share mata hawaye. An fahimta? Allah sai ya share mata hawaye. Tunda sai da Khadijatul Kubra ita ta wa addinin nan riga da wando da hula da bes da komai, ita ta yi mai. To amma mutane haka suka banzatar da al'amarin wannan baiwa Allah. To daga nan haka al'amura suka ci gaba da kasancewa na Sayyida Khadijatul Kubra. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sada mu da ran da zamu ziyarci wannan guri, makwancin Sayyida Khadijatul Kubra a can garin Makka. Insha Allah bayan wannan al'amura suka karɓa haihuwar Sayyida Khadijatul Kubra ba tare Sayyida Fadima ba tare da wani ishkali ba ko wani matsala. To a wannan kenan sai suka yi ta mamaki, ya aka yi har ta haihu lafiya, ba wani kaza, ba wani kaza. To ba san cewar Allah subhanahu ta'ala shine yake tafi da al'amuran ba. Daga nan sai mu shiga meye gudunmuwar Sayyida Khadijatul Kubra a musulunci. Sayyida Khadijatul Kubra, an muka kalli gudunmuwarta, ba za mu ce iya kuɗi ba ne. Sayyida Khadijatul Kubra mun san ta sadaukar da kuɗi da komai da lokacinta ga addini. To sai mu kalli gudunmuwarta, shine ta koyar da mata tsayuwa da kai. Lallai ta koyar da mata tsayuwa da kai akan wannan addini. Tsayuwa da kai. Mata da yawa sun banzatar da al'amuransu, amma Sayyida Khadijatul Kubra in muka kalla, in muka koma gare ta, zamu ga yacce ta koyar da tsayuwa ga kai, kyautata wa miji, ɗaukan nauyin miji, ba magi ba kaza ba sai ka faɗa ba, ba kaza ba kaza ba sai ka kaza ba. Sayyida Khadijatul Kubra duk ta ɗauke wannan. Muna farin ciki da wannan. To abun koyi gare ta a gudunmawar da ta ba wa musulunci shine wa'annan, bayan dukiya da ta sadaukar da kuma ba da lokacinta, to lallai ta koya wa mata yadda za su yi zamantakewa da miji, ta koya musu yadda ake sadaukarwa a fannin aure na soyayya kenan. Ala ayyalin sai kuma abubuwan da ya kamata mata su yi koyi a rayuwarta, ya kamata su yi koyi ne kamar yadda nake faɗa da yanayin kula da miji, sana'a. Ya kamata matanmu su dinga sana'a. Kafin ki shiga ɗakin miji ki koyi sana'a. Kar ki ji haka ba inda aka ce lalle miji shine dole sai ya miki, ba zai taɓa yiwuwa ba. To ran da ya bar duniya kuma ba za ki koma gidanku kina zawarci ne a musamman baki iya koyi ba. To lalle ko yaya ne a san yacce za a sai da magi na 5 ya koma 15 da sauransu. To Sayyida Khadijatul Kubra, babban abin koyar da zan faɗa a nan shine mata mu tsaya kan kasuwanci. Daga ƙarshe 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 akwai abin da ya faru bayan Sayyida Khadijatul Kubra duk abubuwan nan. Akwai lokacin da aka ga addinin yana ta gaba, yana ta gaba, yana ta gaba, kawai sai ya kasance an wannan ɗinta, sai ya kasance an musguna mata. Aka tattara su gaba ɗaya aka kulle su a Shibi Abi Talib, wani kango ne da ake kira Shibi Abi Talib. Dalilin kulle su shine wai addinin kai ya ci gaba. To tunda aka ce manzon Allah, tunda yana ganin cewa Khadija ita ce garkuwarsa, ita ce da kuɗinta ake ba su kulle ta, sai suka kulle ta, sai suka ƙwace dukiyar gaba ɗaya da raƙuma da waye, duk aka karɓa komai da kuka sani. Duk dukiyar ta sai da suka karɓe, suka kulle su da ita da manzon Allah da sai da Abu Talib da sauran makusantan manzon Allah sallallahu alaihi da sauran masoya na haƙiƙa, har da su Imam Ali karamallahu wajahu. To an kulle su, me ya faru a Shibi Abi Talib? Shibi Abi Talib ya kasance, duk da zai zan ta yi a gurguje ne wannan saboda maulidin nake so mutane su dan fahimta. Shibi Abi Talib ta kai ga lokacin da aka kulle manzon Allah sallallahu alaihi da sauran iyalansa, tsabar tsananin yunwa, wa'insu sai dai su sha bawalinsu, sai dai mutum ya ci ƙasa ko ciyawa da ta fito, sai dai in mutum yana so ya taimaka sai dai ya ɗaure gurasa a igiya ya wulla ta shiga cikin kangon nan. Dan wa'annan su Abu Jahal da sauransu, Abu Lahab da sauransu, in suka ga ka je kusa da kangon ma kashe ka za a yi ko a batar da kai ko a je a kulle ka, saboda gani suke ana taimaka musu. An fahimta? Duk wanda suka kama dan shela suka yi. Akwai wanda ma daga cikin mutane ya ɗebo shinkafa, masara ne aka ce ko dawa ne, gari haka da sauransu, yana ƙoƙari yana so ya kai, haka aka karɓe aka watsar, watsarwa ma aka yi, amma haka yayi haƙuri. Shi nuna suka yi, to mun san ka dan ka ci sa'a dan kai kaza ne, amma wallahi kai ma da sai mun kashe ka. To Allah subhanahu wataala cikin ikonsa sai ya hane su da su wai su kashe sai da a'a, wasu so suke yunwa da wahala su kashe su. To amma in muka fahimta wata mu'ujiza ne, wani annabcin ne, wannan shine ainihin musulunci din. Wannan hujumin da aka shiga na Sayyidi Abu Talib da Sayyida Khadija, ba wai ba za su roƙi Allah subhanahu wataala ya saukar da abinci daga sama ba ne ba wai a'a, ba wai manzon Allah ba zai ba ne, a'a, so ake a nuna ma kowa sai ya ɗanɗana yanayin wannan in ya amsa kalmar la ilaha illallah da gaskiya. To haka abubuwan suka yi ta kasancewa har ta kai ga lokaci sai dai Abu Ɗalib ya riga sai da Khadijatul Kubra wafati. Manzon Allah ya ji ɗacin haka, sai kuma ga sai da Khadijatul Kubra ta zo wafati, har ta kai ga kafin wafati din Allah subhanahu ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu da sauransu, ana ta bankwana. Allah ya aiko da likkafani, dan sai da Khadijatul Kubra ta ce manzon Allah ya mata sutura da likkafanin da kayan jikinsa, kayansa take so daga cikin tufafinsa. Kuma sannan sai Allah ya aiko da likkafani daga sama a sitarta Khadija, ya ce a sitarta wannan wadda ta sitarta addinin. Likkafani biyu aka yi wa sai da Khadijatul Kubra sutura. Daga nan kafin wafatinta sai da Khadijatul Kubra ta yi wasiya akan ‘yarta Fadima akan kar a musguna mata, kar a doke ta, kada a mara mata fuska. Kafin nan sai da Khadijatul Kubra ta yi wafati akan kabari, ta ce wannan Allah tana tsoron kabari. Kun ga fa irin tawadu irin na bayan Allah, ta ce tana tsoron kabari, dan Allah ya roƙa mata kabari kai ya cutar da ita. To sai da Khadijatul Kubra manzon Allah ya dan lokacin kafin binne ta ya kwanta a kabarin, ya shiga ya juya ya juya ya ja mai kunne akan wannan mata ta ce za a binne, ita ce ta sadaukar da kaza da kaza, kuma kabarin ya ji jan kunnen da manzon Allah ya. Sai kuma sai da Khadijatul Kubra ta yi wasiyar idan lokacin auren sai da Fadima yayi, take tambayar waye zai mata hidima tamkar tana nan. Shine sai Asma'u bintu Umaisi sai ta yi alkawarin wannan ɗaukar nauyin cewar za ta raka sai da Khadijatul Kubra, za ta raka sai da Fadimatu zuwa ga ɗakin mijinta. Wannan kusan su ne wasiyoyin sai da Khadija, amma kuma gashi an sassaɓa, an daki sai da Fadima ko, amma an cika mata wasiyarta na raka sai da Fadima ɗaki, kuma sannan manzo Allah ya cika mata wasiyarta na kai na kabari, kar ya cutar da ita, kar kaza kar kaza. To amma kuma me ba a cika mata ba wannan kar a daki fuskar ta. To amma an sanar manzon Allah shi yasa ko da yaushe yake nanatawa Fadimatu bid'atun minni faman agdabaha agdabani. Sai da Khadijatul Kubra tun a lokacin a baya ta ce kar a daki Fadima, amma manzon Allah yana ƙara isar da sako din, amma sai da aka daki sai da Fadima bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa. Wannan lalle akwai mutanen wanda suka yi wannan danyen aiki za su yi shari'a da sai da Khadijatul Kubra a gaban Allah subhanahu wataala a gobe kiyama. To shi Ibi Abi Talib haka ta kasancewa bayan wafatin sai da Khadijatul Kubra lokacin sai suka ji daɗi, shikenan manzon Allah lokacin sun yi furi. Dama abin da suke so kenan waɗannan bangon su faɗi, bangon nan duk su rasu, su sai da Abu Talib da sai da Khadijatul Kubra. To kafin nan dai ɗan uwan sai da Khadijatul Kubra sun yi iya ƙoƙarin su wajen taimakon manzon Allah da sai da Khadijatul Kubra cikin wannan guri, sun yi iyayensu da ƙoƙarin wulla gurasa da sauransu kamar yacce muka faɗa. To ala ayyalin dai sai da Khadijatul Kubra ta yi wafati ne 10 ga watan Ramadana, kuma manzon Allah ya kira lokacin da Amal Wuzini, shekarar bakin ciki, wanda manzon Allah ya ji ɗacin wannan abu. Amma abin da nake so mutane su fahimta, a lokacin da sai da Khadijatul Kubra ta yi wafati bayan bizne ta da sauransu, manzon Allah ya ɗauki sai da Fadimatu yana ta kuka da sauransu, gashi Fadima ta zama maraya. Amma mutanen nan makiya Allah kiɗa suka fara yi wa manzon Allah cewa ai shi gauro ne. Shi yasa a cikin watan Ramadana kuka ga ake kiɗan gauro. Wa aka fara yi wa? Kai ya kamata kai nazari ka san wa aka fara yi wa. Sai da ta yi wa Fati 10 ga wata, sai da Khadija ana yi wa manzon Allah, aka manzon Allah kiɗan gauro. Kai kuma me yasa yau kake barin ƴaƴanka suke kiɗan gauro gauro? Manzon Allah aka fara yi wa wannan kiɗan akan cewar matarsa ta rasu, yanzu sai mu gani ba shi da mata ko kaza, ba shi da mata. Wannan isgilancin dai da kuka sani wasu Larabawa suka yi. To ya kamata kai hankali, ba komai ne in ka gan shi a al'adance ba kawai mu ɗauke shi a haka. Ya kamata a je a bincika daga ina tashi ya samu asali. Ko da an ce ma wai ƙasar Hausa kaza, a'a, ka je Larabawa ka gani me ya tashi, wa aka fara yi wa. Ala ayyalin ko da cewar ma ya yake dai, to tun da dai wannan abun an alakanta shi da dan sai da aka ji kubra cewa fati, bai kamata muna barin 'ya'yanmu suna yi ba. Ala iyalin haka abubuwa suka ci gaba da kasancewa, manzon Allah ya shiga cikin yanayi na ya rasa yacce za a yi, gashi ba kaza ba kaza, wanda da ba dan sai da Khadija ta yi wafati ba, ba wata mace da manzon Allah zai aura, saboda sai da Khadija kubra ta mai komai, wanda manzon Allah ya yabe ta bayan wafati, bayan lokutan da ya aure, wanda yakan yi kuka in ya tuno ta akan cewar yake magana, har wata daga cikin mata manzon Allah take cewa wai me yasa kake ta magana akan Khadija nan ne? Sai yake cewa ai ta fi ku kyawawan ɗabi'u.
An fahimta? Ita Sayyida Khadija Kubra bata taɓa cewa manzon Allah ba gishiri ba magi ba, ko kuma bakinka yana warin tafarnuwa ko albasa. Sayyida Khadija Kubra ta riƙe manzon Allah da gaskiya ne, so na gaskiya, ba wai so na dan wani abu ba daban. Manzon Allah bai taɓa kuka da ita ba ko ya ƙaurace domin ya keɓe kansa domin gudun ɓacin rai da sauransu. Lallai manzon Allah, Sayyida Khadija Kubra bata taɓa ɗaga murya a gabansa ba, bata taɓa wani abu da ya saba haka ba. Insha Allah azim, kusan a takaicen takaitawa kenan, duk da dai insha Allah a cikin shi wannan littafi wanda za mu kaddamar na wace ce Sayyida Khadija Kubra, zan so mutane su fanshe shi, wanda muna so Allah ya faranta mana, muna so Allah ya amince mana ranar wannan maulidi da zamu yi na wannan da'ira ta Hubbu Khadija cikin watan nan, mu kaddamar da wannan littafi ya shiga ko ina, mutane su gani su san wace ce Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, kamar yacce muka faɗa a cikin wannan wancan littafin da muke so mu kaddamar, muna kaddamar da littafin nan ne, muna sadaukar da shi da ai dukkan wani lada da Allah subhanahu ta'ala zai bamu na wannan littafi. Ɗan ƙaramin littafi zan kira shi, tunda na ɗan firamare ne, firamarin ma nursery ma zan ci. Muna sadaukar da shi ne ga Sayyidi Abu Talib. Dukkan ladan da Allah zaka bamu, dukkan ladan da zaka bani a wannan littafi da na rubuta na tarihin Sayyida Khadija Kubra bugu na ɗaya, dukkan shi na miƙa ladan ga Sayyidi Abu Talib, jarumin nan da ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Allah ka shaida, ka miƙa ladan wannan littafi da za a ƙaddamar zuwa ga Sayyidi Abu Talib. Allah ya ƙara masa karama da kusanci. Muna roƙon shi ya zamanto mana mai ceton mu ranar gobe kiyama. Insha Allah dukkan wanda yake so ya dubi waɗansu mabambantan hujjoji kamar a karatun nan da na yi, in akwai wanda yake nema, duk da dai ƙofa a buɗe take, ni ba wani karatu da zan yi wanda ba zan ce in kana so ka tambaya ƙofa a buɗe take ba, ba zai yi ne karatun da ban da hujja a kai ba. To amma zan so ka duba wasu littattafai da zan lissafo ma kusan guda 17, da kuma gurare kai guda 17 da sauransu. Ka duba duk abin da ka duba ko kuma ba ma duba kai ba, in kana son ƙarin bayani mu ƙofa a buɗe take, za ka iya neman mu ta lambar waya ko kuma Facebook, Sidi Abu Narjisa, ko kuma channel ɗinmu na Sayyida Khadija Service Radio and YouTube channel, ko kuma WhatsApp a lambobinmu 09039663300. Insha Allah mutum zai iya duba cikin Qur'ani, ayar Qur'ani mai girma na Suratul Nur aya ta 26, wanda za ga tabbatuwar auren Sayyida Khadija Kubra da manzon Allah, wanda cewar Allah shi ya haɗa shi, ma'ana ita ɗahira ce. Allah ya ƙara tabbatar da maganarsa. Ka je ka duba Suratul Nur aya ta 26. Sai kuma na gaba sai mu duba maganganun Baihaqi. Akwai kuma Dala'ilin Nubuwa juz'i na biyu shafi na 71. Akwai Bidaya wan Nihaya juz'i na biyu shafi na 294 da 295. Akwai Muhammadun Rasulillahi Siratuhu wa Asruhu fi Hadara shafi na 45. Sai kuma Siratun Nabawiyya na Ibn Kasir juz'i na 1 shafi na 265. Sai kuma Siratul Halabiyya juz'i na 1 shafi na 140. Sai kuma Sahihi Muslim cikin babin falalar sahabbai. Shine duk zaka ga wayannan darajojin Sayyida Khadija Kubra da kuma takaddamar manzon Allah da matansa, wanda har wata take jayayya da manzon Allah akan Sayyida Khadija Kubra. Sai kuma a ruwayar sa Altusi cikin Talkis, sai kuma Ibn Kasir da Ibn Albar, Ibn Shahr Shub Al-Murtada cikin Ashafi, duk za mu ga mabambancin tarikai akan Sayyida Khadija Kubra, akan ta auri manzon Allah tana budurwa ne. Sai kuma Abu Qasim Al-Kufi, Imam Ahmad ibn Hanbali, Bukhari da Muslim cikinsa sosai. In muka duba za mu ga mabambantan al'amuran nan. Sai As-Sahihu min Siratin Nabiyul Azim shafi na 1 babi na 121 zuwa 126. Sai Alamul Hidaya juz'i na 3. Sai kuma Manaqib Ali bin Abi Talib juz'i na 1 shafi na 159. Sai kuma Al-Isaba shafi babi na 3 shafi na 611. Sai Usulul Gaba, sai Tarikul Kamis, sai Suratul Nabawiyya, sai Bahajatul Mahafi, sai Dabaqat na Ibn Sa'ad, sai Suratul Nabawiyya, sai littafin Annubuwa da sauransu dai. Wannan littattafai suna da yawa dai. In dai mutum ya nemi littafi din, insha Allahu na zai ga wayannan abubuwa. Insha Allahu a nan dai nake so na ɗan ɗiga aya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ci gaba da amfani da mu wajen isa da wannan saƙo, kuma muna taya al'ummar duniya Musulmai da Kirista da koma waye da aljanu murnar zagayowar ranar haihuwar Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam, wanda wannan da'ira mai albarka ta Da'iratu Hubbu Khadija muke taya al'umma, wanda ni almajirin kusi da Abu Narjisa nake ce muku wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin. Allah ka tabbatar da muka ƙara mana sutura da kusanci ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi. Wassalamu alaikum.